Jama'a masu kallon mu, wannan shine shagon Kosilaye na ƙaramar hukumar mulkin Wamakko yake shiryawa domin fuskantar wato Dogon Sarƙa daga ƙaramar hukumar mulkin Isa. Gashi nan yana shiryawa, kuma kashi ga mai horar da shi, wato Sanin Gidan Ɗan Kande kenan. To, a nan ɓangaren kuma ga Dogon Sarƙa Gurmaɗa wanda zai fafata da shagon Kosilayen da muka gama nuna muku, shi kuma daga ƙaramar mulkin Isa yake. A gashi nan yana shiryawa, ga mai horar da shi nan, wato Mamman Ebiyat. Da sauraron mu akwai na cikin faɗin duniya, barka ku da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a nan gidan damben jihar Sokoto, inda ake gabatar da gagarumin damben mota mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Honorable Ahmad Aliyu FCNA. Yau za a kara ne tsakanin Dogon Sarkar Gurmaɗa daga ƙaramar hukumar mulkin Isa mai ɗoruwar baza da hula ga kai, sai kuma shagon Kosilaye daga ƙaramar hukumar mulkin wato Wamako mai tabbaza da fara hula mai raci-racin bulu ga kai ne. Gashi nan shi na addu'a. To, kahin kawo wannan matsayi dai, shagon Kosila ya buge Abin Inda daga ƙaramar hukumar mulkin Tangaza. Haka zalika ya yi nasara akan Autan Ebiyat na ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu. Shi kuma Dogon Sarƙa ya yi nasara ne kan Lawali Bahagon Ali Kanin Bello a zagayen harko na ƙaramar hukumar mulkin Tambuwal. A zagaye na gaba kuma ya tsallake ba tare da ya buga dambe ba, saboda abokin dambensa, wato Zazu daga ƙaramar hukumar mulkin Illela, bai shigo ba.
Ga damben ciniki zai fada tsakanin Wamakko Local Government da Isa Local Government.
Ga damben na an riga an kwanta. Shagon Kosila ya da shi da Dogon Sarƙa.
Dogon Sarƙa.
Wamako da Isa.
Daga Isa Local Government.
Wamako da Isa Local Government, ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Wamako na da buƙatar mota ko wasu.
Shagon Kosila ya gyara hulatai.
Lamba. Sokoto birnin Jami'ar jami'o'i na damben Najeriya.
Ya miƙa kari ne gaba. Dogon Sarƙa ya sare ga wuya.
Kosila ya ce ba yau bane.
Amma ya canye bugun nan.
Ya yi makin hoko.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Ya ce ba nan na ba.
Ga damben nan an sake riƙawa. Amma dai an saki hannu, ga damben nan an sake kwantawa. An yi ƙasa.
Ta damben Najeriya gaba ɗaya.
An sake riƙe hannuwa.
Jami'a ce ita ce ta damben gaba ɗaya.
Ga damben nan dai.
Sokoto ita ce Mawaƙan dambe su ne tushen dambe.
Ga damben nan dai.
Sokoto ita ce ta makalata damben Najeriya, su ne kowa uba.
Ana lilo. Ana lilo.
Sokoto ita ce jami'a ta yan dambe. Ko ka so ko kakka so, Sokoto ita ce.
Ana lilo jama'a. Amma fa babu wanda ya sake kai sara.
Babban lamba.
Dogon Sarƙa da manyan layu guda biyu ga hannu na raba da kuma wata ga hannu na hagu. Ga damben nan dai, kowa ya kara ma wani hannu. Ga damben nan dai.
Dogon Sarƙa Gurmada. Shagon Kosila ana kwaɗin.
Kowa ya cire hullatai.
Ana kwaɗin laka Sokoto.
Ga damben nan dai.
Ana kwaɗin laka.
Eh, ho, ho. To, ga yadda abubuwa ke nunawa dai, shagon Kosila ya yi nasara.
Kai, ba mu son ganin nan kallo wurin nan, ba mu so. Sani ka je ba. Sani ka je ba. Saman mu na kuma Sani ka je ba.
To, faɗuwar ta ɗan zo da muhawara, amma alƙalin wasa ya ce a zo a duba wato bidiyo na masu YouTube. To, gashi nan dai an fara duba wurin Musbahu Kano, wanda shi zai bada abin da ya ɗauka. Eh, kusa da shi akwai Jamash, akwai jaruman dambe, sannan kuma akwai Alamin Sakot TV.
Su je can ba su duba. Akwai ƙa'idodi da aka dambe. An saba muku. Za a yi muku dambe, kwanta da hankali. Dala. Ku yi haƙuri.
Abin da za mu cewa shi ne shugaba, shi ne shugaban kowa da kowa, kuma shi ne komi abun nan. Wato tura ne ko kisa ko abin da za a bayar.
A'a, kai, haba, wani recording ne aka yi recording, haba.
Ba haka nan kana zuwa kai tsaye gaban mutum kamar mutum. Wani ne?
Ku yi hukunci ne yadda ake yi ko ina, kada kowa ya muna aikin son rai. Ku yi hukunci yadda ake yi ko ina.
To, Aminu dai tare da
Muna so mu yi abin da zai burge mutane, ba abin da zai watsa mutane ba. Don Allah, ku yi yadda ake yi ko ina.
Sun zo sun tsaya domin a taro wannan abu a ga yadda abin ya kasance.
To, alƙalin wasa dai ya riga yanzu zai yanke hukunci.
To, ku yi hankuri, an ce saman buhu ya faɗi. Ga doka an faɗa ba a faɗuwa saman buhu.
To, Shagon Kosila ya daga ƙaramar hukumar mulkin Wamako ya hidda dogon sarka. Shi ya yi nasara a wannan wasa. Bayan da alƙalin wasa ya je ya diba bidiyo, ya duba ko'ina, ya tabbatar da cewa wannan kisan bai da wata matsala wadda za a kashe ta. Kuma an yi abin cikin kwanciyar hankali an ƙare. To, ɓangaren Gurmaɗa kenan ke jeho duwatsu, wasu su turo su jeho a ruwa. A kamar yadda kuke gani, a 'yan kallo ne ke ta jehe-jehe a daidai wannan lokaci. To, ga ɓangaren Jamus na suma. To, ɓangaren Gurmaɗa kenan suke ta ƙorafin cewa ba a yi musu adalci ba, inda jami'an tsaro ke ta ƙoƙarin mai da shi a cikin a bayan hili. Kace to, ashe wannan shi ne. To, ga su nan dai 'yan Gurmaɗa ne, kowa ke to albarkacin baki kuma ga nan Gurmaɗa. Yawa. To, 'yan Gurmaɗa ke nan suke ta toho albarkacin bakin su. To madalla, to madalla. Na'am.
Wallahi ba za mu gidan damben bari ba za mu baiwa mu biya kuɗi kuma a ci Baiwa mu biya kuɗi.
Saurara mana, saurara. Saurara ka ji.
Mota a ba su ba mu koma kallo.
Ya za a yi a ce
Kallon dambe a ɗauki mota a ba su.
Malam, ni a ƙorafin ku, ku saurara.
Mu abin da an korayen mu an ce duk
Ramben nan dai ana zagaye zagaye.
Kamal Lagada! Kamal Lagada! Lagada!
Ga ramben nan dai.
Wallahi sai ka dan Lagada ya hura wutar shi an tashi. Sai ka dan
Ga ramben nan dai.
Ana cikin dambe, ana cikin dambe, Lagada! Kamal! Lagada! Kamal Lagada! Kamal Lagada! Kamal Lagada! Kamal! Wallahi ga Lagada! Ana cikin dambe. To, yanzu da hawan jini ya ce 100 ya dawo 50, 50 sun sauka. Idan aka sake dawo tun ƙarshe zai sauka kawai, bai da hawan jini ko guda har ya sai.
Lagada ya kuma kai ba riba. Lagada ya kuma kai ba riba.
Lagada da shi da Kamal.
Kamal na wuta wuta Bahagon Aliyu.
Kamal na wuta wuta da shi da Lagada, ga damben na tsaye da kafa.
Lagada!
Ga damben dai. Ah!
Lagada ya ce ina. Kamar Lagada ya ce ba yau ba.
Ga damben nan dai. Lagada da Kamal.